So, illar so, illar so. Ka so a so ka shi ne so, ka so a ƙi ka illar so, illar so, illar so, illar so.
Ban faɗa ba ina santa, bata sani ba ina santa. Gashi illar soyayya yau a zuciya mini rassa. Gashi illar sanda nake mata a zuciya kama ni. Ban faɗa ba sanda nake mata gashi ta ƙyale ni.
Umar, kanka kalau kuwa? Karatun jarabawa muke fa, amma kana nema ka jefa kanka cikin hatsari.
Bash, baka san me so ba. So shine gishirin rayuwa. Idan babu so, rayuwa lami ce. So wani sinadari ne na kafa tushen farin ciki. Ta sanadiyar so, kakan iya haɗuwa da abubuwa da yawa a rayuwarka. Wani sa'in ya zama sanadin ɗaukakarka ko arzikinka ko ɗaukaka a rayuwa.
Enoch, wannan labarin naka daidai yake da tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi. A yanzu karatu ya kamata mu yi, ba soyayya ba. Soyayya ba za ta amfane ka da komai ba, face ta yi maka illa a cikin karatunka.
Bash, naka tunanin kenan. So farin ciki, so ruwan zuma, so farin ciki, so gishirin rayuwa.
Gaskiya ne, duk wanda ya nisa baya jin kira. Allah ya shirye ka, Allah ya ganar da kai Umar, Allah ya sa ka gane gaskiya.
Illar so, kin shige min rai da zuciya, kin taɓan kalbina. Rayuwata da tunanina na baki ina ya baki. Kin saka ni a damuwa, ke baki san ma ina yi ba. Ya zan yi da soyayyarki, rayuwata ta samu sauƙi. Ban faɗa ba ina santa, bata sani ba ina santa. Wayyo mai sona.
Ɗan zaruwa. Zauna.
Illar so.
Umar. Cika mana. Stand up. Aka ce ka tashi. Kake wani kallo na kace zazzaren ido. Alfarma ce ta kawo na zama malami, kan zama malami ya dawa sai da ni haka ba ka buɗe ido ba. Tsaya tsaye. Haka. Mai ku tsayar da ni. Wannan yara ga tambayar da ne ga abubuwan da ya rubuta hoton zuciyoyi guda biyu. Ah, to normal ne, na san me zan da shi. Mu ci gaba da harka. Wannan ba zan je na ce ka rubuta. Ba zan zane ka ba, iya horo zan maka sai ka daina fahimta komai, ka daina ganewa. Ka gane? Saboda kare. Aman Saminu. An yi da lafiya? Alhamdulillah. Ya jaraba?
Lafiya kalau. Wannan yara ai na ga mutumin kirki ne.
A'a, man sami ne sai ka tambaya me yayi.
To, me yayi?
Ka san dan yau ba a shaidarsa.
Gaskiya ne.
Wannan yaron Umar kawai na yi masa jarabawa sauƙa kan tambayoyi guda biyu. Man Saminu ko yaron nan na kama shi ya zanen zuciya, zuciyan ma ba guda ɗaya ba guda biyu, kowacce ya bi ta da kibiya ya sassaita mata. Haba man Saminu.
Gaskiya ya kuskure, amma tunda saboda gaba a ja mai kunne, amma a yi haƙuri tunda ka ga yaron nan yana da kirki, bai taɓa laifi a makarantar nan.
Eh, shi ni ma shi yasa na ce ya zo ya nan dawon, ka gane ko in dan makorarruka da a ce irin yaron nan kangararru ne, ai da ta na ka gana faffasa mar jiki, saboda dama irin su ka gani a kani makarantar nan. Ba haka bane?
Gaskiya ne.
Yawwa. To saboda haka ya ci darajar ka, ba komai, zan san yadda za a yi. Da cewa ne ba ma zai jaraba gobe ba, amma yanzu zai. Su ba ma.
Na gode.
Na gode man Saminu. A ci gaba da makin ɗin nan kai. Na ɗaga ma ƙafa saboda ka ci darajar. Amma duk da haka sai kai hawan bangon nan. Gobe ba haka kuma ba. Hau sama ka hawan bango.
Ban faɗa ba ina santa, ba ta sani ba ina santa. Wayo mai suna.
Gaskiya na tausaya ga ɗin nan, malam ya jizga shi sosai.
Ni kuma fa gaskiya ban tausaya mai ba, saboda kowa fa yana karatu amma shi yana ta soyayya.
To ai ni abin da yake ɗaure min kai, ni a makarantar nan ban taɓa ganin shi da budurwa ba, ko dai aljana ce yake soyayya da ita a cikin makarantar nan?
Gaskiya ne, ba na zaton wacce yake so a makarantar nan take, don yadda ya haukace a kansa ta da a makarantar nan take, da ci duk kowa ya santa.
Ni kuma fa gaskiya kin ga ina zargin cewa a nan makarantar take, don babu mamaki ma ɗaya ce daga cikin mu ukun nan.
To me hujjanki na faɗin haka?
Na lura da shi fa duk sadda za mu wuce sai kiga yana ta kallon mu. Wani lokacin fa har mu kule baya iya kawar da kanshi akan mu, kuma ya ta murmushi kamar zautacce shi kaɗai.
Ai zautaccen ne wannan, kaɗan ne daga cikin illolin so, so ya fi ga haka. Gaskiya ni bana ganin laifinsa. Kuma dan Allah bai jarabce ku bane, amma ni tunda a cikin soyayya nake tsundum na san illarta.
Yanzu dai ya kamata a ce mu sa ido akan Umar domin mu gano wacce yake soyayya da ita a cikin makarantar nan domin mu ceto karatunsa.
Amma fa idan kuma wacce yake so ɗin ta kasance ba ta son sa fa ya kenan?
Hakan zai yi wuya mace ta tsallake kalan wannan soyayyar mai ƙarfi haka.
Aisha, so gaman jini ne, ba lallai wanda kake so shi ma ya so ka ba.
Kuma fa haka ne, amma sai an gwada akan san na ƙwarai. Mu je kawai.
Kin shige min rai da zuciya, kin taɓan kalbina. Rayuwata da tunanina na baki.
Nabila, yau tsawon shekara 2 kenan muna tare da ke a cikin makarantar nan. Muna soyayya da ke, a ce duk ɗaliban cikin makarantar nan sun soyayya da muke da ke, amma iyayenmu ba san da muna soyayya ba. Ya kamata a ce ki sanar da iyayenki in turo manya na domin a yi maganar aurenmu.
Habib kenan, ka san irin tsarin san da nake maka, kuma na gaya maka cewa babana baya so na zo masa da maganar aure har sai na kammala karatu na. To wai gaggawa me kake yi ne haka? Shekara 2 ne ba za ka iya ba.
Ba haka bane, ina tsoron kada na rasa ki. Saboda Nabila ke kyakkyawa ce, sannan gidanku kuna da kuɗi, kin fi ni matsayi, ba lallai ne na mallake ki ba nan gaba.
Na sha gaya maka cewa ra'ayina shine ra'ayin babana. Babu wani ɗa namiji da zai iya zuwa daga baya ya hore min kunne a kanka. Kai nake so, kuma in Allah ya yarda kai ne mijina.
Amma ban yadda ba. Idan har ra'ayinki shine ra'ayin babanki, to a yanzu ki ɗauki wa ki kira babanki, ki sanar mai da cewa zan turo iyayena.
Habib, kanka kalau kuwa? Mahaifin na kake so ne wa titse? Ba zai yiwu ba. Dan mahaifina yana so na kuma yana bin ra'ayina, hakan ba zai sa na kasa yi masa biyayya ba. Idan kuma kai san da kake min na gaskiya ne, to ka bi ra'ayin mahaifina, saboda ra'ayin mahaifina shine nawa ra'ayin.
Nabila, na fahimci so kike ki yaudare ni, so kike ki ci amana ta.
Kashi ne so, ka so haƙiƙa illar so.
To tunda abin naki haka ne, ni na san matakin da zan ɗauka.
Wani mataki za ka ɗauka? Har wani mataki da kake da shi wanda za ka ɗauka?
Ok, kina tunanin ba matakin da zan ɗauka ko?
Kwarai kuwa.
Haba Habib.
Wannan fa mace ce. Bai kamata ka ringa ɗaga murya a gaban mace ba.
Kai kuma a matsayinka nawa?
Don Allah ka yi haƙuri, na san nasiha ka masa mai kyau. Ko da kun sake haɗuwa kada ka kula shi, ka je?
Ba komai ƙanwata.
Ya zan yi da soyayyarki rayuwata ta samu sauƙi? Ban faɗa ba ina santa, bata sani ba ina santa. Wayyo mai sona, wayyo masoyiya, bata sani ba ina santa, gashi ta yada na ajuji. Wayyo masoyiyata, ban faɗa ba ina santa, gashi ta yada na ajuji.
Illar so, illar so.
Kin shige min rai da zuciya, kin taɓan kalbina. Rayuwata da tunanina na baki ina yaba.